Yana da kimanin darajoji da martabanta, ba duka sukan zama shashashu ba ne. Akwai nagari, akwai ba nagari. Duk yadda aka yi kaga Allah ya ce hawa hawa suke, ma'ana wasu sun fi wasu, shine darajat daban-daban. Mimma amilu, na daga abin da suke aikatawa. Idan mutanen ƙwarai ne mummunai, Allah ya samu a ciki. To wani mummunin ya fi wani mummunin aikin alheri, wani mummunin ya fi wani mummunin haƙuri, wani mummunin ya fi wani mummunin hangen nesa. Duk ba mu zama ɗaya ba, Allah ya yi mu da fifiko. Hakan nan aka juya a wajen su kafirci, wani kafirin ya fi wani kafirci, wani shegencin ya fi wani shegencin, wani mara kunyan ya fi wani mara kunyan. Hawa hawa ne. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malu. Kuma Ubangijinka bai zama rafkane ne ba dangane da abin da su suke aikata, da sanin Allah duk yana rage. Tunda kun ga dukkan mu nan da muke zaune, wanda akwai wakili dama da hagu, akwai mala'ika a gefen dama, akwai mala'ika a gefen hagu. An gane ku? Suna rubuta abin da muke aikata. An ce wa na mala'iku guda biyu da Allah ya danganta su da mu, Rakibun da Atidu, Rakibun da Atidu, mai rubutun laifi da mai rubutun lada, ba sa janye sai yayin da suka ga mutum ya tube, ko zaka yi wanka ba sa zuwa wuri, ko zaka yi ga'idi ba sa zuwa wuri, ko zaka sadu da mata ba sa zuwa wuri. Shi yasa so da yawa a irin zamaninmu nan da ake ciki, wanda bai gane ba sai ce wane ana buga maka waya wanda ba ka ɗauka. Sun ɗauka wato irin yadda ya yi nasu suke. Shi musulmi akwai wurare bakwai da ba dama yi magana. Kaga in an buga maka waya kana bayan gida, ba dama ka amsa. In dai ka san kai ne musulmi, kaga idan kana wanka ba dama ka, kaga idan kana bawali ba dama ka amsa. Don mala'ikunka dukan Rakibu da Atidu in sun ga ka kunce wando sai su ja jiki su juya zuwa can. Da ka yi magana sai su juyo, in suka gane wanka su ce Allah tsina wannan albarka.
Akramakallahu.
Eh.
To idan akwai laluri ya sa mutum ya yi magana,
Eh to.
In luran ya sa, ko mutum ya ga wani nan ko yaro wani abu da alama zai halaka.
Lalura zai sa a yi kuma wannan ba za su tsine maka ba don lalura. A ai musulunci akwai babin lalura. Misali sai kana bayan garin, sai kawai baka sani ba ashe kana kusa da wani macijiya da mata ne da kanta, ba ta ce maka komai ba, kaɗan ka taɓa ta. To sai ka ce wayyo! To ai kaga lalura shi ta sa aka kuma wannan baka cin haishi. To wannan ba su tsine maka kan wannan, don an so kuma ka ne, ba haka kawai ba. Saboda haka in an zo babu lalura ba komai. Allah duk ya san abin da yake akwai. Ci gaba. Wa rabbuka.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Allah. Wa rabbuka al-ganiyyu, kuma Ubangijinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangijinka mawadaci ne. Wato mawadaci ga barin dukkan bukatun wani halitta da duk gaba da duniya a ce ba za su bauta Allah ba. Allah mawadaci ne. Ya riga gode a kansa. Ga alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ya kawo wannan? Allah ya gode a kansa. Kuma godiyan tana nan daban-daban a cikin Alƙur'ani. Ni'imarsa. Saboda haka shi Ubangiji ai mawadaci ne akan komai. An Wani buƙata daga ainihin halittarsa. Eh, wa humul fuqara, su mu dan adam ne ba mu zama mawadatu ba. Wallahi na idan dukan mun nan, kun ga dukan mun nan, wallahi bukatunmu daban daban daban. Da ce mala'ika ya zo wanda sai aka ce to ga wani mala'ika ya sauka a ƙarshen watan azumi, Allah ya turo shi ko ya faɗa bukatarsa. A yin layi ɗin ma sai an yi faɗa.
Wannan haka yake.
A kan ka bari ni in faɗa tukuna, ni na san damuwar da take. Allah ran ya ce a baba ka yi haƙuri. Kowa yana da bukatarsa kuma daban-daban ne. Bukatun ba su zama dai ba wallahi. Kowa da irin nashi. Amma Allah mawadaci ne, shi ba matalauci ba ne, shi ba mabukaci ba ne. Zu rahama kuma ma'abucin tausayi Allah kenan. Yana tausaya bayansa. Duk abin da kuke buƙata ku roki Allah kawai. Shi yasa musulmi ya yi nasara kan dukkan kafirin duniya. Zai ga musulmi kamar tajiri ne, wallahi wadatar zuci ne kawai. Ku duba a aikin gwamnati mun ga zahiri misali, mutane da dama suka ga sun bar aiki. To wanda ba musulmin ba suka ga duk ya lalace gaba ɗaya ya zama abin tausayi. Yana ja da kyar kuma yana tafiya da sanda. Me ya faru? Amma idan musulmi ne suka gani kamar yana aiki. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah ya taimake mu. Inna sha'ani in ya sha yuzhibukum. In Allah ya so kuma ya tafiyar da ku don son sa ne. Kama an sha'akum min zuriyati qaumin akharin. Haka ne ko? Yace in Allah ya so, oho, lalle na san da kamar. Wa in ya sha yuzhibukum. In Allah ya so kuma sai ya tafi, ya yi fushi da ku, sai ya tafi da ku gaba ɗaya. Kamar yadda ya tafi da Samudawan gaba ɗaya, ya tafi da Adawan gaba ɗaya. Eh, to ya tafi da ku fa, yastakhlifu min ba'di, wa yastakhlifu min ba'dikum ma sha. In ya share ku gaba ɗaya, to sai ya zura mamaye, mamaye wanda za su maye gurbi irin wanda kuma ya so. Eh, ai duk Adawan an mai da gurbi a garuruwan duk an mamaye su da wasu jama'a daban a garuruwan nasu da Samudawa. Domin Annabi Salihu Balarabe ne. Yana ɗaya daga cikin annaba da Allah ya, manzanni da Allah ya aiko cikin kabilar Laraba. Annabi Salihu shi ya riga zuwa. To amma mutum ɗaya ne tun da ya bar duniya, shi kaɗai ne ba mai da kowa ba a garin, garin kuma yana nan kuma ba ciyayi, ba bishiyoyi, ba komai. Shi ake kira birnin Sodom na Annabi Lutu. An sha ba da misali, Sardaunan Dutse ya ɗauka jirginsa har ya tafi, ya ɗauka hoto da komi. Duban shekaru aru, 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 tun zamanin Annabi Lutu. Amma ba kowa da yake zama garin, gaba ɗaya Allah ya ƙebe garin. To, wanda ya ƙarfin hali zai zauna wurin mana. Babu. Domin Allah shi ne komai. Kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharin. Kamar da dama ku ɗin ma, ai, an zo da ku ne bayan wa'ansu zuriyan daban-daban sun tafi. Jama'a ina kakanninmu? An tafi. Kakanni kakanninmu duk an tafi. Watan wata rana tattaɓa kunnen mu duk mun tafi. Dukkan mu nan kowa koma makwancinsa. Ba labarin mu kuma a duniya. Don haka abu dai ko kana yaro ko kana mai, ka samu abin da zaka tsira da shi. Rahama da Allah ya mana shi ne bai gaya ko ranar komawarsa ga Allah ba. Bai gaya mana ba. Don rahama ne. Don haka kar ka rena abin da zaka yi. Fala tahqiranna minal ma'rufi shay'an, ji Annabi. Kar ka rena wani alheri da zaka yi. Yau. Allah ya taimake.
توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Inna ma tu'aduna la'atin. Allah ya ce dama abin da nake gan ku lallai abin da na yi muku alƙawarin nan la'atin, wallahi yana zuwa kai. Me Allah ya mana alƙawari ya mutu Nabi sallallahu alaihi wasallam? Na ɗaya, Allah ya ce kuma dadewa mu zama mutu, kuma zai tabbata. Na biyu, Allah ya ce kuma dadewar duniya za ta kare ita duniyar kanta. Sannan na uku, Allah ya ce kuma dadewa za a yi tashin kiyama. To wallahi mu yarda akan haka kawai, wanda yake so ya hutace kansa kada ma yarda. La'ati wa ma antum bi mu'jizin. To kaji kuma ya Allah, kamar mu ce Ubangiji madaukakin sarki, ko da baka faɗa wannan ma mun riga mun yi imani da wannan na rantsuwar da kace wallahi sai duk abin da muka yi muku sai ya zo. Sai Allah ya ƙara cewa wa ma antum mu'jizin, ko ɗin nan ba ku isa ku zo da wata cikas na abin ba zai zo ba. Allah ya yi wa Sheikh Sani Yahaya Jingir albarka. Allah ya ƙara mashi ɗaukaka a darajar jagoranci. Ya ce nasara ne bai gane wani abu ba, mutuwa ba ta da magani, magana a rufe baki da hanci kada mutu. Ya ce sai da a yi kawai a dai a haka, amma wallahi ba yi maganin ta ba. Eh, ba yi maganin ta ba wallahi. Ci gaba.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار.
Allah. Qul ya
إنه لا يفلح الظالمون.
Haka yake. Allah madaukakin sarki ce kul, ka ga masu ya ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kira ne zuwa ga al'umman da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi zuwa gare su. Mu kenan fa, domin Annabi ne kaɗai ya samu wannan ɗaukaka, don shi ne shugaban dukkan mursalai, kuma shi ne shugaban dukkan zababbu, kuma jinsin dan adam Annabi shine shugaban duk gaba ɗaya, har Annabi Adamu. Eh, ka duba da Allah yake ɗaukaka. Sai Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul, ka gaya musu, ya kaumi, ya ku mutane na, mutanen Makka, lokacin da Annabi ke isa da sako gare su ya tara su, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki tukuru, ala makanatikum, gwargwadon iyawar. Kowa ya saurara ya ji, kowa ya yi aiki tukuru na addini. Inni aminu ni, to ku ci gaba da irin aikin da kuke na butulcewa, ni kuma nan na ci gaba da nawa aiki na addini, in yi sallah biyar kowane rana, ko kuma ku ci gaba da butulcewa sallah. Kuma ku duba tsaro da Allah ya tabbatar, ku duba a ce a cikin gari gaba ɗaya sai bai wuce mutum biyar ko abin nan ba, kuma aka rikitar da gari, amma kuma Annabi bai kasu ba, sai na Abubakar bai kasu ba, sai na Umar bai kasu ba, waye waye bai kasu ba. Ai wannan ikon Allah ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah, suka ɗauka tumbi na mahaifar dabba, sai suka zo suka jefa mashi, sai suka koma can suna ta dariya. Sai Annabi ya daga ya ga duk gaba ɗaya kazanta ne aka zuba masa, ɗayan su kekela da dariya, ya tafi ya wanke. Baffansa ya zo kusa sai wanke ce, na ga maka wannan al'amari, ka bari, ka bari, ka ce ba za ka bari ba. To ba za ka bar shan wahala da mutanen mu nan ba, ba san yadda za ka karata da su ba. In yaya ka yi haƙuri ka bari mana. Ya ce baffa, Na rantse maka yadda Allah ya aiko ni, ko da wata zai zo, rana ta zo a kan kafa da ta hagu da ta dama, su ce in bari, ba zan bari ba. Wa zai yi wannan kasada in ba annabi ba? Sai ya share, tunda ba da yawa ba, waye ya isa ya tinkare ce zai rama mashi? Ba. To yanzu ka je Makka ka gani, wallahi babu gidan Abu Jahal, shine sarki, babu gidan, babu dangi. Abu Lahabi ma da ya zo da matarsa suke yi wa annabi sharri, ya je ya koyi sihiri na mutanen karkara, ya zo yana yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Matan ta rushe suka je an yi ciyayi, annabi zai tafi masallaci kuma da damina, sai irin yadda yara a hanyoyinmu na da ba hanyar mota, idan za a cuci tsoho, ina ganin akwai tsoho a cikin mu zai gane, sai a gaura igiyar, a kama daga nan, a kama nan, sai a je gaba can a sake kula, sai ga kila ko mace ko namiji ya ɗauki ciyayi, in ya zo wurin sai abin ya cake, sai ya faɗi, sai ku ƙyaƙyala da dariya cewa tarko ya kama shi. To haka ta yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ta tsaya kan katanga tana lekawa, matan Abu Lahab. Ko kaya ne kuma nata, kayan kuma an camfe shi. Allah cikin iko da annabi ya tashi a wannan ranar, tana leka, ta ji motsin annabi, sai ta leka, sai annabi, sai a lokaci ya kure, sai ga Sayyidina Abubakar ya bi, ce mun ga har lokaci ya kuma tsaye da sallah ba, shine na yanka nan zan same ka. Mu bi ta nan ya fi, sai bai taka ba. Sai ya wuce ya je sallah. Sai ta fashe da kuka. Tarkonta bai kama ba. To kaga da Allah ya zo sai tsine masa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad. Eh mana. Ta halaka kanta. Su kam an riga an yi rijistar su, yan wuta ne tun daga duniya. Fushin Allah ba kyau. Ina muke? I'malu. Ya qaumi i'malu ala makanatikum ko inni amilun. Fa sawfa, ya ce ya jama'ata, tunda kun tsane ni, ni yanzu na yi ta kiran dai, amma ni ba daman tilasta maku ku shiga addini na, ku ci gaba da abin da kuke na bautan gumakai da sauransu. Ni kuma da wanda suka yi imani ni, ku zo mu ja jiki, mu ci gaba da namu ya namu ya namu. Fa sawfa ta'lamuna, amma da sannu ba da jimawa ba kwa gane kuskuren ku. Man takuna lahu aqibatu dar, za ku zo ku gane waye ne Allah zai gadar masa gidan aljanna daga cikin mu da ku. Innahu la yuflihu zalimun. Shi Allah ya riga ya alƙawari har abada ba zai ba azzalumai nasara ba. Ba za su yi nasara ba. Su zo da zalunci ce za su far muku, wallahi ba za su yi nasara ba. Kuma jama'a mu ce sadakallahu lazim. Sadakallahu lazim. Sadakallahu lazim. Wannan aya tana tafiya har yawma tanadi, har ranar da Allah zai yi kira na ƙarshe. Da suna da nasara ne, billahi la ilaha illa huwa, da ba mu ne za mu zo muna tafsiri a Tudun Wada a nan ba. Da Jos ma ta tashi. Da ba labarinta. Saboda haka duk wanda ya yi damara zai yi yaki da Allah, to zai kunya. Domin inna Allah la yuharu. Ba a yaki da Allah. Kuskure ne da kuma ainihin wato rudawa na shaiɗan. To shi yasa na ce muku Turawa sun fi mu yan baƙaƙen fata hangen nesa. Faɗan da ba zai yiwu ba sai su mai da shi wasa, a gina ƙasa tare, a yi komai tare. Yanzu ku duba shugaban Amerika na kwanan nan, abin nan, Joe Biden.
Wanda bai iya kira sunan ba zai ce John kaza kaza, amma wanda ya san turancin ana kira Joe Biden, sunansa kenan. To da shi abin da ya fi shahara da shi shine auren jinsi shi kuma. To sai ana wayo Allah idan ya zo zai tilasta mutane su yi auren jinsi. Amma ga dab da watan Ramadana zai kama, sai ya aika da kyaututtuka masu yawa ga musulmi, kuma sai ya aika da wani yabo, kuma sai ya ce musulmi su aika da wakilai na za su shiga zaɓuɓɓuka na bana zuwa majalisar kasa, domin ya yi imani har ga Allah bai zama shugaban kasan Amerika ba sai da taimakon musulmi. Kaga wannan is a declaration.
Allah.
To kuma kaga ya nemi zaman lafiya. Shi yasa ina nanata muku, bature in ya ga faɗan da ba zai iya ba, sai mai da shi wasa don a ci gaba. To ga Amerika ta kama hanyar zaman lafiya da duniya, ba irin na Oga Bush da ya zo ya kama dukan ainihin fasfo ya ce kada kowa ya girba. Ya yi turakin Adama sai da yana laba, yana laba tukuna aka mayar mishi da fasfo nashi. To Allah ya kare. Don haka Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون.
To Allah madaukakin sarki ce, wa yaj'alu lillahi mimma zara'a. Sai su mutanen Makka, kafirin Makka, sai suka zo, an zo kaka na girbi. In suka girba kasa, abin nan hatsi, wancan gonan ya ba da ainihin wato hatsi masu kyau, sai su tankaɗe wannan su ce wannan na gumakanmu ne. Gonan da bata yi hatsi ba aka yi rashin sa'a, to wannan dusa-dusan da guntu-guntu sai a tara ce to wannan na Allah ne. Min alharsi, na daga ainihin hatsi da suka girba. Wal an'am nasiban, sai su ɗiba na Allah ɗin sai su baiwa dabbobinsu, cewa na Allah ya sai da ɗiba ba dabba ce, amma nasu aiki kiran sai da kai gidan sarki da gidan mai martaba da gidan wani. Faƙalu, sai suka ce, haza lillahi bi za'mihim. Da suka zo rabawa sai suka ce wannan na Allah ne, mu raba abincin, wannan na Allah ne. To na Allah kuma sai suka je suka yi ɗan gini wanda za a tara store ɗin, store na hatsi na Allah, sai suka je kan fawa can sai suka sa na Allah a wuri. Na su gumakai kuma sai aka sa a gangare na fawa, yadda in ruwa ya burma wancan sai ya taho ya gangara zuwa nasu, amma nasu abinci ba zai gangara zuwa ko'ina ba. Wai sun yi wa Allah wayo kenan. Sai ya ce mai zami wa hadha li shuraka'i, wa hadha, suka raba abincin suka ce wannan na Allah ne, wa hadha li shuraka'ina, wannan kuma na gumakanmu ne. Oh, fa ma kana li shuraka'ihim, rabuwa kason kuma wanda ya zama na ainihin gumakansu, fala yasilu ila Allah, babu yadda zai gangara ya koma don ya ƙara na Allah yawa, don ba tsara akan haka ba. Amma wa ma kana lillah, amma na Allah da aka sa shi can ɗan tudu, Wa huwa yasilu ila shuraka, sai shi in iska ya zama sai ya tura ya gangare ya je ya haɗu da na gumakansu. Wai an bar Allah da yunwa. Sai su ce Allah yanzu ku bi manyan wace, sai su ce a babu. Ce to ka gani. Shi ne sai a ina wuri sai Allah ya ce sa'a ma ya haƙu. Sai Allah ya ce tir da irin wannan hukunci da suka yi. Sa'a ma ya hukumu, tir da irin wannan hukunci na rashin adalci da suke yi. Allah ya kare mu. Ci gaba.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليرضوا وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوا فذرهم وما يفترون.
Allah akbar. Wa kazalika, Allah ya ce hakan nan muke zayyana, muke kawatarwa kafirai a zuciyarsu har su yi fito na fito da Allah. Zuyina li kathira minal mushrikina qatala auladihim. Kuma mushrikai na Makka na daɗin a cikin jahiliya da yawa suna kashe 'ya'yansu saboda me? Cewa fari ya zo. Saboda haka barin yara suna kukan abin tausayi na a kai su kawai, akwai wanda ke yanyanka yara sai a tura yara saboda a kashe su, wai iyaye sun huta. So sai suka ɗauki wannan al'ada cewa shi ne hutu a gare su. Shuraka sai in aka yanka sai a je a zubar da gawakin a can cikin kurmi na gumakansu, cewa an ba gumakai wannan. Liyurduhum, don me? Don su halaka su. Wali yalbisu alaihim dinahum, wai saboda in aka baya gumakai wannan gari zai zauna lafiya, zauna lafiya. Walau sha Allah, Allah ya ce inda Allah ya so ma fa'aluhu, ƙyale su ne kawai Allah yi. Ya ce wallahi inda Allah ya so su ma ba za su yaftaruna da abin da suke kirkirowa a kansu, ce su ne masu adalci, gumakai sun taimake su. Ya ce ka tsaya kawai watan masana ƙwaryen Maka gaba ɗaya. To Allah ya ce kun ji wani motsi tattare da su ko kun ɗan ji kicin kicin ga inda garinsu yake? Babu. Ka yi yawon Maka gaba ɗaya babu kafiri ko ɗaya. Ba gidan kafiri ko ɗaya.
Allahu akbar.
Eh, a Makka mu da Allah ya ba mu sa'a muna larabci da su tamfar mu yan gari. Ka san balarabe ka ce ya akhi, min fadlikum uridu an as'aluka hal yumkinuka an tadullani ila buyut la wahid min al-mushrikin al-ma'lum? Zai ce la la, haram haram, ya ce haram, hada su'al yani farij, hada su'al farij. Ce don Allah dan wani ina roƙonka, ni fa ba ku ne ban taɓa zuwa Makka ba, ko zaka ɗan kai ni ga zuriyar Abu Jahal ko da ya ce kai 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 kai. Ya ce wannan magana kar ka ƙara yin shi. Ya ce haramun ne kai ɗan wani, kada ka fara. Kuma ina jan hankalinka, wallahi ana wazuka min yawmin la tas'al la tursila hadha su'al li ahadin fi Makkatil Mukarrama wala takuna hasaratan alayka. Yace kar ka kuskura ka sake irin wannan furuci wa wani a nan, ka shiga uku. Ni ɗin ma na zo na rangwanta maka ne tunda ka ce kai baƙo ne. Babu ba dama ka kira sunan Abu Jahal ba. Ko kabilunsu da suka musulunta ma, wallahi sun barranta maka a nuna sifarsu. Wallahi tallahi. Zama muka yi da Sheikh Musa, shine ɗaya daga cikin na'ibai na haraminmu. To Allah sai cusa masa so na. Wanda ya ɗauke ni a mota mu je mu ga inda limamai suke zama, ya ɗauke ni a mota mu zaga. Shine albarkacin cusa masa na ji na ga ya kai ni kabarin Nana Khadijatu da Alƙasim Ibnayya ya Rasulullah sallallahu. Muka je muka ziyarce su. Ya je Tsakiyar masallacin Annabi na Madina na je nuna min Qur'anin farko na rubutun Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit shine ainihin sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wahayi ya zo ba mai rubuta sai Zaid bin Thabit. To wannan rubutun farko wallahi ni a ya gangara da ni ya nuna min. Ya ba da izini ya ce kai ana wahala kowace kaka daga yau, daga bana sai ya sa duk gaba ɗaya kartai gaba ɗaya an yi sto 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 na abinci. Sai aka ce, sai ya ce daga bana in Allah ya da a wannan kasa ba wanda zai ƙara yin wahala bana. Sai ya ce to duk wanda ya yi noma bana, sai da ya bar mutane duk kowa ya yi noma. Da aka zo kaka a wajen girbi sai ya ce to duk wanda ya girbi ya zo ya nade dogarawa kamar hizba suna duba duk wanda ya aka buga hasi sai a zo sai a ba sarki sai a tara. Wannan ya buga ya kawo, wannan ya buga, duk sai aka tara sto. Da aka tara sto sai ya hau kan mambari ya gaya mutanen gari ya ce to yanzu in Allah da mun yi ban kwana da yunwa, abinci ga shi mun tara sto sto, kuma a bisa ga adalci da wanda ya samu kaɗan da wanda ya samu yawa za a raba abincin nan daidai wa daida. Kuma abin da za mu yi, mun riga mun da dogarawa, za a rinka auna abincin nan ga abin awo nan za a auna kowane ranar juma'a juma'a, kowa ya zo ya karɓi abincin da zai kai shi sati. Da aka fara yi ba je ko ina ba. Sai dogara suka ce ranka daɗe, wallahi wata 6 masu zuwa ba za a samu abin da za a auna maka. Ya za a yi da mutane kenan? Kuma baka yi odan abinci daga wata ƙasa na makwabta ba. To ya za a yi? Ya ce haka ne, ya ce eh. Ya ce to ya za a yi? Shi ne mai hankali a cikinsu ya ce ranka daɗe, a kira mutane kawai a raba shi kowa ya je ya san dabarar da zai yi.
Allahu Akbar.
To shi ne aka kira mutanen garin sai aka ce to a maimakon kaɗan kaɗan ko sati satin nan kai kowa ya je da kansa kawai a raba abincin daidai kowa ya tafi da shi. Aka yi yunwan da ba a taɓa yi ba a wannan shekarar. Sai ya ce lallai yanzu ya gane, sai ya yi kalmar shahada. Ya sarki ya ce ya yarda da musulunci. Ba mai iyawa dan adam sai Allah. Duk garin suka musulunta. An yi wannan. Wa qalu hadhihi al-an'am, haka ne? Haka ne?
Na'am, haka ne.
Suka ce wannan a mun karanta. Bi za'amihim ko ina muka tsaya yau ne? Da riyawarsu an'amun hurrimat zuhuriha. Sun haramta bayayyakin ainihin wato dabbobinsu. Ma'ana kada su kada a loda masu wani abu, babu. Kowa ya yi da kansa. Li'atihi. Wannan dabbobin da ba za su ɗauki komai ba, an bar wa ainihin gumakai. Wannan. Wa an'amun la yazkuruna ismallah alaiha. Da kuma dabbobin da ba ambaci sunan Allah ba a kansu a lokacin da ake yankawa. To ba za a ambata sunan kowa ba a kai, wannan ma an bar wa gumakai. Iftara alaihi, wannan duka ƙage-ƙage da suka yi a kai na ƙarerrensu. Sai zaɓi haka ne ko? Jaziyahum bima kanu yaftaruna. Allah ya ce zai sakanta masu wata rana in Allah da Allah zai yi sakayya da abin da sun kasance suke ƙirƙirowa wanda Allah bai ce da su ba. Su zo su yanka ƙaryar ce Allah ne ya ce. To za su haɗu da Allah kuwa. Kuma yanzu ma an riga an haɗu da Allah ya da sun daɗe da komawa. Wa qalu mafi. To jama'a muna ba da haƙuri, lokaci har ya yi. Saboda haka ko da ayoyi biyu ne muka yi, Allah ya ba mu ladanta. Kuma Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Yantawa da kowa yake sa tsammani ya samu yantawa a wannan watan, Allah madaukakin sarki muna roƙonka Allah ka yanta mu. Allah ka sanya mu a cikin yantattun bayinka. Allah bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah.
Da muka shiga ciki na kakani ka iya ƙasar na Allah kwaranye mana shi. Allah ka dawo da zaman lafiya Najeriya, ka dawo da martaba Najeriya, ka dawo da ainihin wato ƙararrawar mutane da arziki zuwa wannan kasa. Masu mugunta daga cikin mu da suka rima cikin wannan kasa, Allah ya tona asirin su. Allah ka shirya da wanda zaka shirya da cikin su, wanda kuma ba za ka shirya ba, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka taimake mu da taimakonka. اللهم عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, malam da ya gabatar mana da wannan karatu, Ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka karɓa masa bukatunsa na alkhairi, Ubangiji Allah ka biya masa burinsa na alkhairi, Ubangiji Allah ka cika masa. Ubangiji Allah ka iya nufinsa. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka karɓa masa wannan aiki, Allah ka ba shi lada. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka shiryar da ahalinsa, ka ƙara musu shiriya. Ubangiji Allah, ka zama to khalifa ga ahalinsa bayansa. Ubangiji Allah, muna roƙonka, muna kaskantar da kai zuwa gare ka. Ubangiji Allah, ka fi mu sanin bukatunsa, da wanda yake tunawa da wanda baya iya tunawa, Ubangiji Allah ka biya masa. Ubangiji Allah, muna roƙonka shugabanninmu na addini tun daga saman su har ƙasan ƙasan su, Ubangiji Allah muna roƙonka da dukkan masu taimakon addinin ka da dukkan abin da ka hore musu na lafiya ko na ilimi ko na dukiya ko ma na menene, Ubangiji Allah ka karɓa mana baki ɗaya, ka taimake mu baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan wata da muke ciki, muke gab da ƙarewarsa, Ubangiji Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda kake so ka yarda da su. Ubangiji Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda ka karɓi aikin su. Ubangiji, ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda ka ainihin yi musu rahama. Ubangiji, ka sanya mu daga cikin bayinka da ka ji kansu. Ubangiji Allah, ka sanya mu cikin bayinka da za ka yi ainihin ƴanta ya Allah. Ubangiji, ka yarda da mu, ka so mu ya Allah. Ubangiji Allah, ka amince da mu, ka amince da ayyukan mu ya Allah. Ubangiji Allah, ka ba mu ikon bautata maka in mun yi, ka karɓa mana ya Allah. Ubangiji Allah, ka ba mu ikon roƙonka in mun roƙe ka, Allah ka karɓa mana ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka buƙatunmu sun fi gaban a ƙidaya ya Ubangiji Allah, kai kake da abubuwan biyan buƙatun da baka da buƙata a gare su. Ubangiji Allah, abin da ke gare ka bai gaji ƙarewa ba. Ubangiji, buƙatunmu na da yawa. Ubangiji Allah, ka biya mana buƙatunmu da abubuwan biyan buƙatun ka da baka da buƙata a gare su. Ubangiji Allah, muna kaskantar da kai zuwa gare ka, muna kai kukanmu zuwa gare ka, halin da muke ciki na kuncin rayuwa, na matsin tattalin arziki, Ubangiji Allah ka yassare mana ya Allah, ka hore mana ya Allah. Ubangiji Allah, abin da ka ba mu kai masa albarka. Ubangiji Allah, kowanne mu da kai hanyoyin da yake bi wajen neman abinci, Ubangiji ka wadata da mu gaya maka ɗaya bayan ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a ciki abin da ka hore mana na wannan sana'a. Ubangiji Allah, ka sa albarka a ciki. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka taimaki ainihin dattabai da ainihin matasa na wannan gari mai albarka. Ubangiji Allah, ka ƙara wa wannan gari albarka, ka ƙara wa dattabanta albarka, ka ƙara wa matasanta albarka. Ubangiji Allah, dukkan mutanen garin nan, Ubangiji Allah ka taimaka musu, ka tausaya musu, ka ji kansu, ka taimake su. Ubangiji Allah, rayayyun cikin su, Ubangiji ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, ta maza da ta mata, ta yara da ta manya, Ubangiji Allah ka ji kansu, ka ji kanmu baki ɗaya. Ubangiji, ka haɗa mu da mu da su a gidan rahama. Ubangiji Allah, iyayenmu da suka sanadiyar zuwan mu duniya, Ubangiji Allah muna roƙonka, muna kaskantar da kai zuwa gare ka. Ubangiji Allah, muna roƙonka ladan da kake baiwa iyaye, Allah ka ba su. Ubangiji Allah, muna roƙonka dukkan alkhairin da ka tanada dan iyaye, Ubangiji Allah ka sanya iyayenmu a ciki. Ubangiji Allah, ka ƙara rayuwar iyayenmu albarka. Ubangiji Allah, marasa lafiyan cikin su, Allah ka ba su lafiya. Ubangiji Allah, masu lafiyan ka ƙara musu tsawon rayuwa mai albarka. Ubangiji Allah, muna roƙonka mata da ke sauraron wannan babban malami namu daga cikin gidan daji, Ubangiji ka saka musu da alkhairi. Ubangiji, ka kai arzikin ka ɗakunan su, ka shiryar da ahalin su, ka ƙara musu haƙurin zama da mu da iyayenmu baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka alkhairin da muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba, da sharrin da muka nemi ainihin tsari da wanda ba mu nemi tsari ba saboda ƙarancin ilimi da ƙarancin fahimta da ƙarancin sani. Ubangiji Allah, ka cika mana cikin mizaninka ya Allah. Ubangiji, ka cika mana cikin mizaninka ya Allah.
Allah ka amsa mana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.